To wani fashi iya damuwansa kawai a ce ya mulki jihar ne, shi kansa bayi da tsari a hannunsa, shi dai kawai a ce ya zama gwamna, ya zama gwamna. Haka ne ko ba haka ba? Kawai ya mulki mutane shine iya damuwansa. To idan ka mulki mutane na shekara 8, ka je ka yi kwanciyan kabarin shekara 100 a ɓacin rai, ka ci riba? To gane da dukiyar al'umma ta zama, dukiyar al'umma ta zama nashi da makusantansa. Haka ne, matarsa 'yar kwangila ce, ƙaninsa ɗan kwangila ne, yayansa ɗan kwangila ne, shi ma gwamna ɗan kwangila ne. To kuɗin al'umma, kuɗin al'umma a yadda ake so da su, su kuma al'ummar da yake hakki ne a tsare musu, ba tsare musu ba, ba tsare musu. Ga yadda jama'a suke rayuwa yau dai an wayi gari a ƙasar nan, kowa kaga ya shiga gidansa ya rufe, shahada ce kawai. Na farko dai ka san baka isa ka ce ba da a iya shiga gidanka ba, kuma baka isa ka ce in an shiga da a kawo ma ɗauki ba. Shahada kawai da kai ka je ka kwanta. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wadda kaga ya shiga gidansa ya kwanta, wallahi shahada ce. Shi bai isa ya ce gidansa ya fi ƙarfin a shiga ba, kuma bai isa ya ce in an shiga za a zo a ƙwace shi ba. Kawai ka ja ƙofanka ka tura, shi kenan. Haka ne, dukiyar da ya kamata kuma, dukiyar da ya kamata kuma a yi wannan aiki don tsare rayukan mutane, an je ana watandarta. Haka ne, haka ne. Kuma matsalar ai su ma talakawan akwai tasu, akwai tasu, akwai tasu. Wane ne a cikin jihar ku zai yi takara a ce ku gagara sanin shi waye? Ai karya ne. To amma zai raba motoci, zai raba mashina, zai ba da kujerun aikin haji, zai ba da wa'insu abubuwa da sauransu. Shi kenan sai ku zo ku yi gani kashe ne a kansa ya hau kanku. Haka ne. Yanzu kai a anguwanku baka san mutanen kirkin anguwanku ba, kai baka san mutanen banzan anguwanku ba. In mutum ya fito takarar kansila a anguwanku, ku ba ku san shi ba? Kun san shi. Kuma ka rasa abin da tunanin mutane yake kaiwa zuwa gare shi. Haka ne, doktor. Yau a wayi gari dukka bi jihohinmu nan ɗaya bayan ɗaya, yau fa an kai matsayin da idan yaro a firamaren gwamnati ya yi karatu daga aji 1 zuwa aji 6, ba kowa ya isa ya ɗauki littafin Hausa ya karanta ba. Tsakani da Allah, akwai wadda ko da gigi ya isa a ce a makarantar gwamnati ya yi firamare ya gama, a makarantar gwamnati ya yi sakandare, ya ce yana so ya zama likita a yanzu? Saboda haka yanzu in ka ji yaro ya ɗauki layi mai kyau, to dama a private ya yi. Idan ka ji yaro yana neman school of nursing ko haka ne, ya je ya gama a sakandaren gwamnati ya zo ya ce zai na ba zai yi ba, ba zai yiwu ba. Haka ne. Kaga kenan hidimar ta koma kawai ta waɗanda suke da galifu ne. Ka bi cikin gari ka je makaranta, za ka samu manyan makarantun da suke da tarihi a jiha, wadda manyan jihan a nan suka yi makarantunsu na firamare. Aji ɗaya za ka je ka samu yara 100, 120 a cikin aji ɗaya, kuma a zaune a ƙasa. Amma uban yaron nan in an zo ana maganan gwamnati zai ce an yi kwalta. Kai me kwalta zai maka? Haka ne ko ba haka ba? Kai da baka da mashin, kai da baka da mota, me haɗa ka da kwalta? Abu mafi sauƙi, haka ne ko ba haka ba? Ka je ka zauna ka yi lissafi, gwamnatin daga ƙasa zuwa jihar ku, ka zauna don Allah, ka zauna da kai da matanka da 'ya'yanka ka yi lissafi, kai mai gwamnatin ta amfani ka da shi. Waɗannan ƙananan asibitoci da suke cikin gari babu kula.
Asibiti sukutun da guda za ka samu babu wuta. Waɗannan makarantu na firamare da muke da su, aji ɗaya yara 70, yaya yaro zai gane karatu su 100 a aji? Jama'a mun gane? Ashe kai talaka, wannan shine abu da za a maka na farko wadda za ka gane an taimake ka. Alal aƙalli a gyara makarantu yadda 'ya'yanku talakawa da su yi karatu mai kyau a ciki. Waɗannan ƙananan asibitoci da suke cikin gari a inganta su yadda matakin farko na jinya za ka je a kula maka da ɗanka. Yanzu ba ganan mutane sukan kawo iyalansu nan asibiti, in an sallame su sai su gudu ba? Haka ne. Kuma in ba nan ɗin ka zo ba za ka samu kula cikakkiya ba. Nan ɗin kuma baka da ƙarfin zuwa. Haka ne ko baka ba? To an ɗauki kuɗin mutane an je ƙasashen duniya an sayi properties, an sayi gidaje, an sayi kadarori, an yi kaza, an yi kaza. Ɗan gwamna sai ka samu yana da gida a Ingila. Matar gwamna sai ka samu tana da gida a waje. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Da a je a haɗu ai. Da a je a haɗu. Da a je a haɗu. Wannan dukiya ta al'umma ce. Dukiya ta al'umma ce. ‘Ya'yanka ba su fi ‘ya'yan jama'a haƙƙi a ciki ba. Matarka ba ta fi matan jama'an gari haƙƙi a ciki ba. Makusantanka ba su fi sauran jama'an gari haƙƙi a ciki ba. Abin da ya kamata mu farka, mu farka. Kai kanka ka dubi ina za ka je, a ina kake, kuma ina ka dosa, kuma ina ka baro. Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Wannan shine abin da Allah ke muku wasiya da shi. Jama'a kun ji ko? Kar ku kusanci alfasha, kar ku kashe wata rai da Allah ya haramta sai inda haƙƙi. Wani ya kashe wani, haƙƙi ne a kashe shi. Allah ya ce zalikum wasakum bihi. Wannan shine abin da Allah ke muku wasiya da shi la'allakum ta'qilun. Allah ce don ku hankalta ku zama masu hankali. Ashe fahimtar dokokin Allah da aiki da su shi ke nuna mutum mai cikakken hankali. To sai mu kwana anan, sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.